العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bari yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kamar yadda muka saba dai, muna ci gaba da karatu a wannan littafi na Annahjul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu wa ardahu wa adama Allahu sitrahu wa atala Allahu umrahu fi khidmati ad-din wal Islami bi hurmati nabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna dai cikin babi na farko har yanzu, wanda yake magana akan yadda muƙaddami ya kamata ya zama. A yana daga cikin abun da yake so muƙaddami ya zama, wa yadkhulu fi ilmihi bi dariqa, wato ya zaman cewa ya zama cikin abun da ake buƙata wajen muƙaddami ya zamanto yana da ilimi na ɗariƙa. Ilmuhu bi shuruɗi allazimati li ɗariƙati, ya zama yana da ilimi na sanin sharuɗan lazimi na wannan ɗariƙa. Wa arkanil wirdi wal wazifati, ya san ilimin rukunai na wurdi, wato lazimin safe da lazimin yamma, wal wazifati da kuma wazifa da muke yi jam'i. Wa zikril jumu'ati wa awqatil awradi, kuma muƙaddami ya zamanto masani ne ga ilimi na abun da ya shafi zikirin juma'a da lokuta na wirdi, yaushe ne muhtari, yaushe ne laruri, yaushe ne ƙaba'i, wanda a cikin littafin duka in Allah ya yarda za mu tarar Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya kawo mana su dalla dalla kuma daki daki. Sannan muhtaruha wa daruriyuha, ya san muhtari na lokacin lazimi, ya san larurinsa. Wa ma yu'addu min shuruɗi sihhati fil ada'i wa ma yu'addu min shuruɗil kamali. Muƙaddami yayi ƙoƙari ya san abun da ake lissafawa aka tanadarwa sharuɗa na inganci a cikin wannan ɗariƙa da abun da aka tanada na sharuɗa na kamala. Dama mun san akwai shuruɗu sihatin, akwai kuma shuruɗu kamalin. To muƙaddami ana da buƙatar duka ya yi ƙoƙari ya san waɗannan abubuwa. Sannan wa ma yalzamu i'adatahu wa ma la yalzamu min al-awradi, da abun da ke lazimta a dawo da shi idan ya wuce, da abun da kuma in ya wuce ba a dawo da shi. Muƙaddami ya san da irin waɗannan. Sannan wa ma yalzamu qada'uhu wa ma la yalzam, da abun da ramakonsa yake zama dole da abun da kuma ramakonsa baya zama dole. Sannan wa ma yahtaju ila tajabburin wa ma la yahtaju ila zalika. Muƙaddami ya san abun da ake ɗora abun da ya karye a cikin wazifa ko lazimi. Kamar misali a ce ya san ƙabli, ya san ba'adi na wurdin lazimi da wurdin wazifa, da kuma abun da baya buƙatar ƙabli ko ba'adi, wato shine ma'ana abun da za a ɗora kariya idan an samu matsala. Mun sani ko a cikin ibada na sallah akwai wani babi da muke karantawa ko nan cikin ƙawa'idi, babun a fi sujudi alladhi ko kuma babun fi sahwi alladhi la sujuda fihi. Babi ne wanda yake magana akan mantuwa ne, amma ba a yi wa wannan mantuwan sujada. Har ma yake cewa man sajada laha batalat salatu, wanda yi wa abun sujada sallarsa ta ɓaci. To muƙaddami ana buƙatar ya san dukkan waɗannan abubuwa a cikin sha'anin ɗariƙa, kar ya zamanto bai san waɗannan ba. Wanda kuma a gaskiyar magana da yawa yanzu za ka samu waɗansu daga cikin muƙaddamanmu ba su kiyaye waɗannan abubuwa ba. Shi yasa za ka ga sha'anin awaradan da kuma wazifan abun yana tafiya a kaikaice ba yadda ake buƙatar su ba. Ya ce fa idza tawaffarat hadhihi shuruɗu kulluha aw ma lazima minha fil muqaddami jaza li ikhwanihi ar-ruju' ilayhi wal ihtida'i bi hadihi wa isti'mal al-adabi al-la'iqi bi maqamihi alaihim wajibun wujubu shuruɗi hina izin li'annahu na'ibun an sheki radiyallahu anhu. Yace idan mutum ya cika waɗannan sharuɗa gaba ɗayansu ko kuma ya cika waɗansu mafiya yawa daga cikinsu, to ya halatta ya zamanto jagora a cikin ‘yan uwa.
Kuma ya halatta ‘yan uwa su mai da al'amuransu zuwa gare shi, kuma ya kamata ko kuma ya zama wajibi wajen ‘yan uwa su ɗauki shiriya daga wajensa, ya kai kuma ‘yan uwa su ɗauki irin laduba da suka gani a tare da shi. Da wannan makami nasa ya zama wajibi ne, kamar yadda kiyaye sharuɗan ɗariƙan ma ya zama wajibi. To idan aka samu jagora mai irin wannan, to wajibi ne a bi shi kamar yadda za a bi sharuɗa, domin ya zama shi ma sharaɗi a cikin ɗariƙa. Ya ce li annahu na'ibun an shaykhi radiyallahu anhu, domin shi na'ibin Shehu Tijjani ne radiyallahu anhu. Ya ce wa shaykhu awil muqaddamu yasbahu al-muridu ko yasbahu al-muridu lillahi faqat. Shehi ko muqaddami, wato muridi yayi abota da shi dan Allah, wa yuhibbuhu min ajlihi la ghayra, yaso shehi muqaddami jagoransa dan Allah ba dan wani abu ba. Wal qudwatul azamu fi tariqati tijaniyati huwa Shaykh Tijani radiyallahu anhu. Yake cewa a abun koyi mafi girma a cikin wannan ɗariƙa ta Tijaniya shine Maulan Musho Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Naqtadi bihi wa nuhibbuhu, muna koyi da shi muna son sa, min ajli annahu waliyyun lillahi ta'ala, dalili shi waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Wa ila ta'ati llahi fatawallahu Allah ta'ala wa habbahu, wato wajen yi wa Allah biyayya ne Allah ya jibinci lamarinsa kuma Allah ya so shi. Dama idan mutum ya zama waliyin Allah to sai Allah ya so shi, a kamar yadda a hadisul qudsi ke gaya mana, man adali waliyan faqad azantu bil harbi, zuwa dai ƙarshe, fa iza ahabbtuhu akuntu sam'uhu, har zuwa ƙarshe. Wa min ajli annahu abdun li hadratil haqqi ta'ala, da kuma kasancewan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bawa ne a cikin lamari na halaran Allah subhanahu wa ta'ala, wa arifun bi dariqil wusuli, kuma Shehu Tijjani wato masani ne da hanyar da za ta sada bayin Allah da Allah, don haka muka riƙe shi a matsayin jagora radiyallahu ta'ala anhu. Yace wa man salaka tariqal mashayikhi ala ghairi hadha alqanun ya'udu khaiban min haythu ata. Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale yake cewa duk mutumin da ya shiga ɗariƙa ba ta hanyar waɗannan ƙa'idoji ba, ma'ana bai samu jagora shehi wanda yake da waɗannan wato qualities, wato muna cewa wanda ya cika waɗannan ƙa'idoji, sannan ko kuma ya samu wanda ya cika ƙa'idojin amma bai bi ƙa'idojin ba, in dai ya tafi a cikin haka to ya udu khaiban, lalle zai dawo da taɓewa da asara, min haifu ata, ta inda ya baro can zai koma. A ƙallata zalika, wato hakan ya karanta ya samu abun da ake nema. In dai mutum ya saba waɗannan ƙa'idoji to lalle kuwa yana da wahala a ce ya samu abun da yake nema. Wanda kuma idan muka lura yau mafi yawa sha'anoninmu na ɗariƙa yadda suke tafiya, kaga mutum mai ɗariƙa amma zuciyarsa ta cika da duniya. Kaga mai ɗariƙa yana gaba da ɗan ɗariƙa ɗan uwansa. Kaga mai ɗariƙa yana ga ɗan zawiyan nan ko kuma zawiyan nan tana gaba da zawiyar can, kamar yadda muke gani a fili. Kaga wannan baya ƙaunan wannan, wannan yana ɓata wannan, wannan yana jin haushin wannan. Kaga Batijjani ya zama ɗan kwaɗayi, duk inda ake zubar da mutunci zaka gan shi a can da sunan shehunta ko kuma sunan muƙaddamanci ko sunan kalifantaka, wajen waɗansu wanda Allah ya ara musu ɗan wani abu na duniya, yana zubar da mutuncinsa, yana zubar da mutuncin ɗariƙarsa. To za ka samu duk waɗannan abubuwa da aka shimfiɗa na ƙa'idoji an kauce musu ne. Amma ba yadda za a yi mutum ya cika waɗannan ƙa'idoji. Ita wannan ɗariƙa, Maulan Mushe Ibrahim kamar yadda yake gaya mana radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ita wannan ɗariƙa ɗariƙa ce wanda take gyara zuciya. Yake cewa iza qulta harzal wirdu naju Muhammadin aqulu na'am wirdi linaili safa'i, linaili safa'i. Yace wannan wurdi namu ana yin sa ne dan a samu safa'u, ma'ana safa'ul qalbi, zuciya ta wanke ta yi tsafta kyau. To don Allah in dai mutum yayi ɗariƙa bai samu safa'ul qalbi ba, ba a yi asara ba. Sannan wannan halayya da muke fama da su a yau na hasada, ƙyashi, Gaba da juna, kwaɗayin abun duniya. Kuma abun da zai baka takaici, mafi yawa gabanmu mu a yau namu na ɗariƙa, wallahi za ka samu akan mata'ud duniya ake faɗa, akan muridai ake faɗa. A wani yana da muridai, ni bani da muridai, ko kuma wani yana da jama'a, ni bani da jama'a, ko kuma wani gwamnati tana yi da shi, ni ba a yi da ni, ko wani yana samun kuɗi, ni ba na samun kuɗi. Ba yana faɗa da shi ko gaba da shi akan ya samu wani taraki ne a cikin tafiyar Allah ba. A'a, yana munajati da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana munajati da Shehu Ibrahim, yana munajati da Shehu Tijjani, yana da waɗansu abubuwa na futuhu, na wanda futuhatu waɗanda suke in an ji za a ce wani ya cika wali, ba akan su ake faɗa ba, a'a, akan mata'ud duniya ake faɗa. To daga nan zaka gane waɗannan ƙa'idoji da Maulana Sharif ya faɗa, wallahi an kauce musu ne. In kuwa ba a kauce ba, to ba za a samu irin waɗannan matsaloli ba. So muna fata Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya anan, Allah ya yarda a darasin mu na gaba za mu ɗora. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwa da muke ji da kuma abubuwa da muke karantawa don mu gudu tare mu tsira tare. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar Shehu Ibrahim. Sallallahu mubarak ala sayyidina nabiyina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri wa midari al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.